Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ci gaba da karatu da muke a littafin Sunan Tirmidhi. Mun tsaya a babi na 55 ko? Babi da dai magana babu ma ja'a fi bauli ma yu'kalu lahamuhu. Babi da ya zo zai magana akan fitsarin abin da ake dabban da ake cin namanta. Me hukuncin sa shari'ar musulunci? Malam ya ce haddathana Al-Hasan bin Muhammad Az-Za'farani قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا حماد ابن سلمة قال حدثنا حميد وقتادة وثابت عن أنس دقى أنس الله يكرم سيدا خادم رسول الله ya ce anna nasan min urainata, ya ce lalle wasu mutane daga cikin kabilan Uraina qadimul madinata, sun zo Madina, sun zo Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun zo ne suka karɓi musulunci, fajittawauha, sai zamana waizan garin Madina bai karɓe su ba. Ruwan sha din da abincin da suka ci sai zamana kwata-kwata waizan bai karɓe su ba. Sai suka kamu da rashin lafiya, sai ƙurarraji suka fi fito musu a jiki, a wanda Hausa suke ce masa canjin ruwa ko ƙurarraji suka bayyana musu. Fa ba'asahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tura su fi iblis sadaqa, su je wajen wato raƙuman da suke wajen gari, su je wajen mai kiwon raƙuman sadaka da yake wajen gari, su je su zauna a wajensa. Kun fahimta? Aka tura su su je su wajensa, su je su zauna. Su zauna, wa ƙala ya ce musu, ishrabu min albaniha, ku je ku sha daga nonon waɗannan raƙuma da suke wajen Madina akan hanya. Raƙuma ne na sadaka wanda aka tanade su na al'ummar musulmi ne, na bitan mali. An gane? Amma akwai wanda yake lura da wannan raƙuma ɗin. Sai manzo Allah ya tura su zuwa wajensa akan cewa su je su sha, ya ce musu ishrabu min albaniha, ku je ku sha daga cikin mene? Daga wato ainihin nonon su, wa abwaliha, da fitsarin su. Saboda kun sana shan fitsarin raƙumi yana magani sosai. Fitsarin raƙumi na magani, yana magunguna, yana magani kamar na cutan hanta, kuma yana maganin ulcer chronic ma. Amma idan kana so yi maka maganin ulcer chronic, akwai wasu 'yan sinadarai da ake ƙarawa. Ba zallansa ba. Idan ka same shi sai ka samu habbatul baraka ka ɗiga a ciki, sai ka dinga kaɗawa kana sha, yana maganinsa. Idan nonon kuma kake so, nonon ma na maganin ulcer, amma ita ma koda ta yi chronic, ita kuma akwai maganin da ake samu ita ma na Islamic haka sai a ɗiga a kai. Idan ka samu nonon raƙumin, asalin nonon raƙumin, in ka sha shi shi kaɗansa, idan ulcer ka ba chronic ba ne, yana iya kashewa da ikon Allah, yana abin nan ɗinsa. Amma in ya zama chronic, sai ka samu habbatul sauda da zaitun. Mun gani? Kowanne ka samu kaman kofi, kaman marfi ɗaya na marfin sama, sai ka haɗa su tare, sai ka ɗebo abin nan gashi nan da suna garin wannan garin hulba, sai ka zuba cokali ɗaya, sai ka gauraya, sai ka dinga sha. To yana kashe ulcer, yana kashe ulcer chronic. Nonon mene? Nonon raƙumi, nonon raƙumi. Amma ka nemi asalin wanda ba je aka haɗa shi da ruwa ba. Asalin mai kyau, ka samu asalin mai kyau, yana maganinsa sosai. To me zai faru? Wayannan mutane ashe butulu ne. Kai ga abin da manzo Allah ya musu? Faqatalu ra'iya rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumi da aka bashi mene? Kiwo. Da suka je suka sha suka warke, sai suka kashe shi. Sai ka kashe shi. Kaji abin nan ne kenan, mutanen banza ne. Wastaqu al-ibla, kuma suka kada wayannan raƙuma suka tafi da su. Bayan sun kashe shi da suka kwakula idanunsa. Wartaddu anil Islami, kuma suka bar musuluncin suka yi ridda. Kaga ai sun taro bala'i kenan.
Fa utiya bihim, sai manzo sallallahu alaihi ya sa a bi su. Ai kuwa aka bi su. Sahabban Annabi Muhammad ka san mazaje ne. Mazaje ne da gaske, akan kafansu suke. Suka fita, aka fita neman su. Allah, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo ka kafin rana ta faɗi, duk inda kake wallahi sai dai idan baka nan. Allah sai an nemo ka. Sahabban Annabi Muhammad ke da bala. Yasa kaga ƴan Shi'a da yake mahaukata ne, ba su san su waye sahabban Annabi ba, kawai suna jin sunan su ne. Fa utiya bihimun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya umurni a nemo su duk inda suke. Aka je aka samo su, aka kawo su gaban manzon Allah. Kaga sun shiga cikin inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu an yuqattaluhu aw yusallabu aw tuqatta aydihim min khilafin aw yunfaw min al-ard. To barka ji hukuncin da manzo Allah zai musu. Faqata aydiyahum wa arjulahum min khilafin, manzo Allah ya kama su yasa aka yanke hannunsu da kafufuwansu daban-daban. In aka yanke hannunka na dama sai a yanke kafanka na hagu. Shine sakamakon su. Ai ta'addanci ne. Ka zo ka a maka irin wannan, baka da lafiya, amma jinya ka warke, ka kuma kashe wanda ya mene ya taimake ka, ka kuma kada dukiyan da ba naka ba ka gudu da shi. Kaga yan fashi ne. To wannan shine hukuncin yan bandit. Duk dan bandit din da aka kama shi yana kashe mutane, ya zo ya hana makiyaya yin noma, ya hana makiyaya yin noma, ya tashe su, ya karɓi kuɗin fansa, kuna kama shi. In ya kashe wani ku kashe shi. Yawa, in aka kama shi da hannunsa ya kashe wani, a kashe shi. Yawa, wannan shine. Ko kuma idan aka samu ya karɓi dukiya ne ya zalunci mutane, sai a kama shi a datse hannunsa, ku yanke hannunsa na hagu, ku cire masa kafan dama. Idan ya harbe mutane, sai ku tara mutane a stadium ɗin garinku, ku fille masa kai a wajen. Shine ayyun fa min al-art. Wannan shine hukuncin yan bandit. Duk dan bandit ɗin da aka kama shi, dan kidnapping da aka kama shi, hukuncin sa kenan shari'ar musulunci. Saboda haka kristoci da suke zagin musulmai a yau da sunan suna wani magana, akwai wani maganan banza da wani abin nan ya da wani krista jiya ya faɗa wanda nake gani. Yawa, ina ga tunda na samu gaba barin yi ishara a kansa. Ya kamata su sani, su ji asalin addinin musuluncin mu yadda yake. Kuna zargin musulmai da abin da ba ku san kansa ba, ko in ce kun sani amma kuke so ku wutar da hankalin jahilan cikin ku. Yawa sosai. Saboda mu addinin musulunci wannan tarkacen abubuwa na rainin wayo baya cikin abubuwan da addinin mu ya koya mana akan mu je mu yi ma wani. Oke, yana ga kamar yana jikin wannan wayan ne da muke ɗaukan karatu da shi. Yana jikin wannan wayan ne. Jiya nake gani yana yin ishara akai. Abin da yake faɗa shine yana cewa musulmai wai sun yi magana akan cewa musuluncinsu musulunci ne, addini ne zaman lafiya, amma kuma gashi sun hana ƴan uwansu zaman lafiya a ina? A jeji. Bandit sai a ce maka musulmi ne, kidnapping sai a ce ma musulmi ne, yawa yunwa sai a ce maka musulmai ne, ga suna ana raka su da buhanai, ana rubuta Jesus is Lord a jiki ana ba su, da yake mahaukata ne suna karɓa. Boko Haram ana cewa musulmai ne. Eh, ka faɗi magana ne wanda kake ganin ya kwanta akan a ranka, amma sai ka tambaye mu menene asalin islamul islam, menene asalin musulunci? Shin ana yin hukunci wa musulunci da abubuwan da musulmai suke aikatawa a yau? Ai akai a matsayinka na ɗan Najeriya baka da bakin magana akan wannan. Mutanen ku a Biram, mutanen Biram, kristocin Biram na Jos, me abin da ba su yi wa musulmai ba? Har yanzu idan musulmai suka kama hanya, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, idan aka ce yana magana da yaren Hausa, in ya kama hanya zai je Jos, yana a hanyar Biram, in banda da sojoji suka cire muku aljanu, ba su kama mutane su kashe? Motoci nawa kuka kona? Shin ba a samu janar ɗin da kuka kashe ba a hanyar Jos, kuka jefa shi a cikin ruwa ba? Yanzu kai adalci wa musulunci? Yanzu idan muka zo sai mu ce kristoti, kristanci ne karantar da su wannan su je su dinga yi? In muka yi aka muku adalci? To kai me yasa ba za ka buɗe baki kamar adalci ba? Saboda wawayen cikin mu sun zama ƴan Boko Haram, kana ganin mu kanmu sun bar mu? Shin ba su mana da shi a masallaci ya tashi mutane? Wawayen cikin mu sun zama ƴan kidnapping. Tukunna ku suke taba, kafin su taba ku so ɗaya sun taba namu nawa?
Sun taɓa namu so 100, sun tashi garuruwa nawa na musulmi kafin tukuna suka je kanku. In kai mana haka ka mana adalci? Me abin da musuluncin da yake koyar da mu? Abinda musulunci ya koya mana shine inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Mu al'umma ne tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya. Abinda annabinmu ya koya mana shine almuslimu bil muslimi kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mu shi musulmi dan uwan musulmi ne a duk inda yake. Kuma wallahi inda musuluncin abin da ya koyar kenan wanda kake faɗa, wallahi tallahi da yanzu baka zaune. Kai inda ka san musuluncin ba peace ba ne shi, baka isa kai wannan rubutun a Facebook wallahi ka yada ba. Wallahi baka isa ba. Baka isa ba. Kana arewa dai wallahi baka isa ba.
Kafin ma a nan ma aya can suka aka fara yin bandit da turanci na.
Shine kuma yanzu duk wani kidnapping da bandit da aka fara shi daga ina ya faru? Daga kudancin Najeriya ya taso. Har yanzu akwai inyamuran da suna nan a arewa, a Bauchi da su samu amni. Kai akwai inyamurin da wallahi muke sayan katako a wajensa a nan, ko garin su baya zuwa. Tun kafin abin nan yayi zafi aka yake cewa idan ka je garin, ya ce yana zuwa za a iya sace shi, a sace shi a karɓi kuɗi. Kenan daga ina aka koyo? Mutanenku. Mutanenku ne. Sadaka baka yi adalci wa musulunci ba, ko na minti ɗaya baka yi adalci wa musulunci ba lokacin da zaka ce musulunci ne ya koyar mu da wa'annan wawayen su je su hana mutane zaman lafiya. Manzon Allah ya ce dukkanin wanda ya kashe kafirin amana ya fita akan aminci na Allah da manzonsa. Kai kuma ka zo ka ce haka ne yake abin nan. Ku kafirai ma an hana a kashe ku haka kawai. Yawa. To amma baka mana adalci ba.
Manyan 'yan fashin Najeriya ba Kiristoci ba ne?
Yawa. A nan a Najeriya, a nan Abuja, BBC ta buga a shekaru 2 baya da ya gabata, fasson da aka same shi a gunduwa gunduwa da mutane a cikin buhu. Ka gaya mana limamin da aka same shi a gunduwa gunduwa da mutane. Wannan ya sa musulmai sun fito sun zage ku, sun ci mutuncin fastocin ku. Me yasa ba ku son zaman lafiya ku? Me yasa ba ku son zaman lafiya? BBC ta buga a Lagos akwai mutumin da aka samu Amerikawa, Turawa, aka samu fasto ne ya bautar da su, yana musu ciki suna aihuwa, yana zubar da wasu ciki cikin. Turawa ne da aka kawo su masa aiki, ya musu kulle a cikin gida shekara kusan 7 ko 10 yana zinace zinace da su. An gina, an fitar da wannan labarin, wasu sun aihu a hannunsa. Mun fito mun zage ku, mun ci mutuncin ku. Ha? Me yasa ba ka so a zauna lafiya ne ka? Wani abin da kuke yi din neman tada zaune tsaye ne. Yawa. Me za mu ji ɗaya? Wawayen cikinmu waɗanda aka zo aka yi, aka sa musu mental conquest. Turawa suka ebi makamai suka yada a hannunsu, suka taya mana da fitina saboda kawai ma'adanai. Kuma masu ilimin cikinku sun sani, kuma ka zo kana zaki musulunci da wannan. Saboda haka waɗannan abubuwan da suke faruwa ba su da alaka da musulunci. Yawa. Mu ƴan bandit ɗin da kake kallo waɗanda suke hana ku zaman lafiya ma hukuncin su a shari'ar musulunci an kama su kisa ne. Ya kamata ka san wannan. Musulunci bai taɓa ba da kariya mu ne je ta'addanci ba. Musulunci bai baka dama ka tafi ka je ka dasa bom a coci ba, bai gaya ma ba. Wannan ba karantarwar addinin mu ba ne. Wallahi ba karantarwar addinin mu ba ne wannan. Yawa. Kuma saboda adalcin musulunci shi ya ce muku wa min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addi ilayka illa man dumta alayhi qa'ima. Musulunci ya dube ku ya ce muku a cikin ku akwai masu amana, a cikin ku akwai marasa amana. Musulunci ya kasa mana ku gida uku zaman da damu yi da ku. La yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. La yanhaakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Wa'anda suka fito suka yaƙe mu a cikin ku, suka hana mu zaman lafiya a garuruwan mu, musulunci bai ce mu je mu kaskantar da kanmu akan ku ba. In ka takale mu, mu takale ka. Haka musulunci ya gaya mana. In ka ce mu zauna lafiya, mu zauna lafiya da kai. Kazalika Allah ya sake ce mana inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa tuqsitu ilaihim. An tawallawhum kai. Wa'anda aka hana mu mu nuna musu soyayya shine ku zo ku yaƙe mu, ku hana mu zaman lafiya, mu cika motoci a homa, ku tare motan, ku kashe na kashewa, ku kona na konawa, shanu ku tare ku kona. Ka duba abin da ake mana a Fatakwal, duk wannan ba ta'addanci ba ne? Kai a matsayinka na Kirista kana da bakin magana?
Musulmanmu da aka kona su, wayannan wayanda suka fito kwanan nan sun fito farauta aka kama su aka kashe, shin musulmai ne suka kashe su? Eh, irin ta'addancin da mutanen ku suke yi a Enugu, ta'addancin da suke a ina, a irin su Fatakwal, ta'addancin da suke a Biafra, duka wannan ba ta'addanci ba ne ko? Ku yanzu yadda kake zagin mutane suna da 'yan Boko Haram, ku ba ku da 'yan Biafra ne? Musulmai ne 'yan Biafra? 'Yan Biafra ba ƙasa suke ƙoƙarin cirewa ba? Shin sun saba dokan ƙasa ne ko kuma sun tabbatar da dokan ƙasa ne? Me yasa Kiristocin Najeriya ba ku sa zauna lafiya ne kamai? Me yasa kuke da neman rigima ne kan? Me yasa kuke da neman rigima? Saboda haka ku jawa wawayen cikin ku kunne, ku ja musu kunne, su dinga sani me za su dinga faɗa. Yawa. Su dinga sani me za su dinga faɗa. Yawa. Su dinga sani me za su dinga faɗa. Saboda haka ya rage ne ku kuma ƴan bandit cikin Fulani da Hausa wanda ba su da hankali. Yawa. Shi yasa ita fitina da kake kallanta, kai kake kallo a matsayin kawai a'a an ƙwace maka shanu ne, an ci mutuncinka ne, amma baka duba hukumar musuluncinka da abin da zaka jawo musuluncin zagi da shi. Yawa. Jahilan Fulani wai saboda gwamnati bata kula da su ba, kun je kun saka mutane a gaba. Ka zo mutum, kai kana rikici ne da gwamnati bata baka mena ba, bata baka tsaro ba. Kana rikici ne da gwamnati bata kula da karatun ƴaƴanka ba. Kana rikici ne da gwamnati bata kula da lafiyanka ba. To me kuma zaka zo ka daga bahaushen da yake zaune a cikin ƙauye yanzu ka tashi shi, ka mai da ƴaƴansa marayu, ka hana shi zama a garinsa, garuruwa kuma mai da shi kufayi. To me yau gwamnatin za ta yi? Shi ma kansa gwamnatin cutarsa take yi. Idan ƴan bandit suna nema ne su samar da wa kansu sauƙi, ai kun san inda ƴan siyasan suke. Yawa. Kun san inda suke. Amma ka zo ka daga talaka a cikin garinsa, ka hana shi noma, ka hana shi kiwo, ka hana shi zaman lafiya. Sharrin bai tsaya akan Hausawa ba kawai, har Fulanin ku wayanda ba sa da interest akan wannan rigiman duka kun hana kowa zaman lafiya. Ina amfanin irin wannan? Kun zo kun hana mutane zaman lafiya, kun hana mu zaman lafiya, kun hana mu nutsuwa. Bayan haka kuma a gen mene kun zo kun jawo musulunci zagi, kun sa kiristoci suna zagin mu akan wannan. Wallahi ya kamata Bello Turji ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Yawa. Wannan abin da kake wallahi tallahi bai taba kawai zallan kai matsalar ka ba da kai da iyalanka ba, a'a wallahi tallahi ka sani har musulunci kana jawo masa zagi. Allah kana jawo musulunci zagi. Yawa. Kana jawo musulunci zagi da kaskanci. Yawa. Musulunci ana ƙoƙarin ya yadu, amma ana amfani da ta'addancin da kake yi ana hana kristoci shiga addinin musulunci. To zaka je gaban Allah, zaka je kai bayani. Duk za mu je gaban Allah. Yawa. Saboda haka wannan ta'addancin da ake bai da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa. Yawa, ba a yin hukunci wa abin wa musulunci da abubuwan da musulmai wawaye suke aikatawa. Yawa. Musulmai da yawa wasu su sun zamo ƴan ta'adda, wasu musulman sun zamo mazinata, wasu sun zamo ba su da mutunci, wasu sun zamo suna sata, wasu ƴan bandit, wasu ƴan kidnapping. To bayi da alaka da musulunci wannan, kuma ba karatar musulunci ba ne. Hasali ma musulunci ya ba da hukunci in aka kama dan kidnapping, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw Yunfa aw tuqatta aydihim min khilafin aw yunfa min al ard. Musulunci ya ce ku kashe shi in kun kama shi, aw yusallabu ko ku tsire shi, ku zo ku same shi a tsakiyan gari ku yi bandansa ku tsire shi, aw Yunfa aw tuqatta aydihim min khilafin ko wa arjuluhum min khilafin, ko ku sare masa kafa ɗaya, ku sare masa hannu ɗaya, da bambancin kun sare kafan dama to ku sare hannun hagu. Aw Yunfa min al-ard, in ya kashe mutane da yawa ku kashe shi. Wannan shine. To wannan shine hukuncin a shari'ar musulunci. Kuma musulunci ya tsaya tsayuwar daka wajen kiyaye hakkin kowa. Yawan ba yaki yake ba inda musulunci ya ce ka je ka kama Kirista haka kawai yana zaman zaman sa kawai ya fito neman abinci ka je ka mene ka je ka kai kidnapping ɗinsa ko ka harbe shi ko ka sare shi. Don musulunci ya kama ka za a hukunta ka. Bai takale ka ba, bai yaki ka ba, bai komi ba. To shine musulunci ya ce inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum. Musulunci ya hana mu mu gwada muku soyayya ne waɗanda suka fito irin biram suna kallon musulmi ma hararansa suke yi. Don ka harare mu mu harare ka. A to shine ai, saboda mu tabbatar da maka ba tsoron ka muke ji ba. Shine sai Allah ya sake cewa asallahu ay yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. So da yawa akwai kristoci waɗanda suke da insafi, suke da adalci, ba sa neman tsokana na musulmai, suna da awansu. Musuluncin nan Inda shari'a musulunci ake a shari'a a Najeriya, baka isa ka yada mana addinin Kiristanci ba. To amma ba shari'a musulunci ake yi ba. Saboda haka constitution ta baka dama ka je ka yada addinin kamar yada namu. To su suna nan, su da su yada addinin su, wanda ya masa ya karɓa. Mu muna nan muna yada addinin mu. Haja ce ko ya baza nashi, wanda yafi wani gaskiya a ɗauki nashi. Idan muka zo muka haɗu da su, sai mu kara wajen mene? Muƙabala. Kawo gaskiyarka a Bible, in kawo gaskiya na Alƙur'ani mai girma, mu zo mu kara. Shin mu ji Bible ɗin Qur'ani, shin Bible ɗin lalle wa Annabi Isa aka saukar? Bible ɗin yanzu wanda kuke karantawa? Sai a karata da hujjoji, sai a ba wa masu saurare zaɓi. Wanda yake so ya musulunta ya musulunta, a bashi addininsa cikin sauƙi, shikenan. To irin waɗannan kristotin su ne musulunci ya ce asallahu ay yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum mawadda. Su wa'azi muke musu, ana kusa da su shiga addinin musulunci sai su karɓi addini. Ta ba ka zo kana mana ƙofar rago ba, da haɗin bakinka da haɗin bakin turawan gabashi aka zo aka kunna mana fitina a cikin ƙasa. Bayan an kunna mana fitina a cikin ƙasa kuma an raba matayenmu da garuruwansu, an kashe mazajen, kuma a zo ana yawo da keson buhu ana rubuta "Jesus is Lord", ana amfani da talaucinsu ana mai da su addinin Kiristanci. Kuma ka ce kar mu yi magana, kuma a gefe guda ka zo ka yi amfani da farfaganda kana zagin addinin musulunci, saboda sai ka ɓata addinin tukunna kafin a shiga naka, ko kana so ka tsana naka na ciki saboda ka ɓata addinin. To wannan kuma ƙarya kake yi. Wan Allah da Allah ba zai baka sa'a ba, Allah ba zai baka sa'a ba. Yawa, saboda haka ya rage ne musulman mu su tsaya akan addinin su. Akwai jarrabawa akan addini. Yawa, akwai jarrabawa, akwai jarrabawa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus was-samarat wa bashshiris sabirin. Ya kamata mata su sani, waɗanda suke yawo suke karɓan wannan keson buhu a cikin coci ko ake shigo anguwanni ana ba su wai ga kyautan Jesus, to ya kamata ku kama kanku. Musulunci baya ɗaukan kaskanci ko na minti ɗaya. Yawa, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Wannan shine. Yawa, a baki mudu 10 a miki tallan mene? Jesus is Lord. A baki mudu 5 a gaya miki ki zo kiki bi addinin Kiristanci.
Wasu man na kawai a
Yawa, Allah ya sawake. Saboda haka ya kamata kuma kaga wannan abun shine babban kalubalen da yake kan al'ummar musulmi yanzu. Amma kaga ai da yake ƙungiyar Izala, maimakon ta dukufa ga fitina nan ya shigo cikin al'umma, ana yawo ana raba mudu biyar biyar na shinkafa, mudu 10 wa matan da aka kaso mazajensu daga ƙauyuka suka baza a cikin gari, ba su da abin da za su ci sai barace barace. Maimakon ku tashi, kuɗin da kuke da shi da kuka tara na fatu da sauransu, ku tashi ku yi iya tallafin da za ku iya bayarwa. Kristoci suna taking revenge da talaucin da mata suke ciki, suna mai da su, suna ƙoƙarin su mene? Su ci mu da yaki. Kun je kuna ta rigima a tsakaninku akan wai mene? Wai takaddan mene? Wai certificate ɗin ƙungiya, wai certificate ɗin ƙungiya, wai rigima ake akan certificate ɗin ƙungiya. Yawa, wannan ya gaya ma wancan magana, wancan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Ga yaƙi har cikin gida, yaƙi yana neman ya ci mu. Matanmu a cikin gida suna yawo suna karɓan buhu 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 na mene? Na missionaries. Wai kuna can kuna rigima, ana maganan gasu a Abuja, ana maganan gasu a Katsina, ana maganan gasu a Bauchi, ana maganan gasu a kaza. Yanzu ta kai ma matakin sun fito, sai a zo a maka treatment, a gwada ka, a baka magani, a ce Jesus ne ya baka. Ku kuna can kuna Katsina kuna ta musawan yawo a tsakaninku akan takardan ƙungiya, takardan banza, certificate din banza, certificate din wofi. Ga al'umma musulmi a cikin ha'ula'i, ba ta nan kuke yi ba, wai kuna rigima akan certificate din ƙungiya, ƙungiyar banza, ƙungiyar wofi. Ana maganan al'umma musulmi suna cikin wani hali, ku kuna can kuna rigima akan ƙungiya.
Wannan cocin ne.
So wallahi tallahi ya kamata, wallahi tallahi wa'annan shugabannin wannan ƙungiyar, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Yawa, yaki yana neman ya ci mu har cikin gida, yaki yana neman ya ci mu har cikin gida, kuna can kawai kuna rigima akan ƙungiya. Ƙungiyar me? Certificate din banza. Yawa, saboda ya kamata ku tashi ku yi aikin da ya kamata. Kun tara kuɗin fatu, kun tara kuɗin sadaka. Yawa, saboda haka ku fito da kuɗin sadaka da kuɗin fatun da kuka tara, ku ciyar da matan musulmi kawai. Yawa, wannan kawai shine. Amma ba zuwa ana ta rigima akan mene, ana ta rigima akan shugabanci, wannan ya ce certificate din da a hannunsa yake, wannan ya fito ya gaya ma wancan magana, wannan ya zagi wannan, wannan ya ce bai da mafaɗi, wannan ya ce wane ne wane ne. Wannan ba shi muke nema ba. Yawa, An raba mutanenmu da gidajensu a Zamfara, yanzu an zo ana musu tallan Kiristanci.
Lokacin baka balaga.
An raba su da gidajensu a Maiduguri, an zo ana musu tallan addinin Kiristanci. An raba su da gidajensu, sun watsu a cikin garuruwa, ga sunan a Abuja suna yawan barace-barace. Ana nan ana musu mene? Ana musu tallan addinin Kiristanci. Wallahi yaki ya cinye ku. Kuna can kuna ta rigima. To in ba ku sani ba ne, gashi labari, gashi sako ya kai muku. Sako ya kai wa shugaba Sani Yahaya Jingir. Sako ta kai wa shugaba Balalau. Sako ta kai wa Sheikh Kabir Haruna Gombe. Ta kai wa wane? Ta kai wa Sheikh Sambo Rigacikun. Wannan rigiman da kuke din aikin banza ne, bai da amfani. Yawa, a ƙyale wani maganar certificate, wane ne ya karɓa, wane ne ya kaza. Ga yaƙin da ya shigo cikin mu. Yaki ya shigo cikin mu, na neman ya cinye mu da mu da matanmu da 'ya'yanmu. Yawa. Shine. Saboda haka a cire son zuciya. Wannan rayuwar da kuke na sycophancy ba inda zai kai ku wallahi sai hawuya. Yawa. Sai hawuya. Allah ya ɗauki amana na al'ummar musulmin Najeriya ya damƙa a hannunku. Yawa, bayan da za a yi a ce har izuwa yanzu ana nan ana yawo da hotuna a tsakanin waje, ga keson buhu mai ɗauke da mudu 5 kuna kallo a social media ana yawo da shi, matan musulmi da hijabi sun ɗauko Jesus is Lord sun shigar da shi cikin gidansu. Manzo Allah yana tafiya ko wato ainihin kara ya gani ya haɗu da cross ya raba kafin yake wucewa. Amma yau gashi Jesus is Lord ya shiga har cikin gidajen mutane, musulma, ‘yar musulmi, yawa, jikokin Usman bin Fodiyo, yawa, ga tajdidin da yayi nan, ko kun je kuna ta rigima akan mene? Akan certificate.
Abin haushin ma in sun ba shi sai sun musu.
Shi ne. Allah ya sawake, Allah ya sawake. To saboda haka sakamakon yan bandit kenan. In aka kama dan bandit, hukuncin da ake masa shari'a musulunci kenan malam. Allah ya sawake. Saboda haka me ya faru? Faqata aydiyahum wa arjulahum min khilafin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yasa aka yanke hannunsu da kafansu daban-daban. Wa samara a'yunakum, yasa aka kwakule idanunsu kamar yadda suka kwakule masa. Wa alqahum bil harra, sai yasa aka je aka jefar da su a wani gefen wani waje da ake ce masa alharra a jikin dutse ne a Madina. Wajen gari aka kai su ta can. Qala Anas, Anas ya ce fa kuntu ara ahaduhum yakuddu al-ardha bi fihi, ya ce na je wancan wajen alharra din, anguwan harra, ya ce sai na gansu ɗayan su yana tonan ƙasa da bakinsa yana ci saboda yunwa, hatta matu, har sai da suka mutu. Wa rubama qala Hammadu, Hammadu ya ce yakdumu al-ardha bi fihi, yana tonan ƙasa da bakinsa hatta matu, har sai da suka mutu. To shine sakamakon dan bandit, shine sakamakon wa dan kidnapping. Saboda haka mu a musulunci ba ma bin bayan dan bandit, barkaji, ba ma bin bayan dan kidnapping, ba ma bin bayan dan fashi, amiru ba ma bin bayan sa. In aka kama shi hukuncin kisa ne a kansa. Yawa, in ya kashe a kashe shi. Kuma musulunci ku ji, ku ji, ku yan barandan jahilai cikin kristoci ku ji. Idan musulunci yanzu idan ku uku kuka haɗu kuka kashe mutum ɗaya musulunci duka da hannunku, dukkaninku ku kashe ku za a yi. Kaji kenan, saboda ku kiyayi gaba. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, haka Qur'ani ya faɗa. Saboda a cikin kisasin nan gaba kar wani ya sake tunanin cewa zai hada baki da shi amini a kashe wani. Amma za ku zo kuna gaya mana maganan banza ba. Yawa, shine. Saboda haka mu musulunci addinin mu na da izza, ba ma ɗaukan kasance a wajen wani. Ba za mu ma ta'addanci ba, amma ba za ka mana ba ko mu ƙyale ka ba. Yawa, wannan kenan. Allah ya kyauta. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun hasanun sahihun garibun, ya ce wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa qad ruwiya min ghairi wajhin an Anas, an rawaito shi akan fuskoki da yawa daga Anas. Wa huwa qawlu aksari ahli ilmi, shine maganan da yawa daga cikin mabuta ilimi. Kalu suka ce la basa bi bawli ma yu'kalu ta'amuhu, babu laifi mutun ya ci ya shafi tsarin abin da ake iya cin naman sa. Kenan yanzu idan ka fito sai ragon gidanka ya fitsari a jikin tufafinka, ya halatta ka je ka yi sallah da shi. An gane? Sai ka yafi ko ka je ka yi sallanka, shikenan, ba najasa ba ne ba. An gane wannan kenan. Amma fitsarin mutum fa najasa ne. To kai waye da ci naman ka kai? Shine ai ba a cin naman mutum ai mala. Yawa, duk da yan mai tatsi ne mun tura musu ƙalubale akan su kawo naman bene ayan da Allah ya ce kar a ci naman mutum. Ka san da jahilan yan mai tatsinin da aka yi a baya suna cin mutane. A to akwai ayan da Allah ya ce kar a ci mutum ne? Yawa, nasu ya mutu an zarge su da sukan soya da yi su yi balangun mutum su ci.
حدثنا فضل بن سهل الأعرج حدثنا يحيى بن غيلان قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سليمان التيمي عن انس بن مالك قال انما سمل النبي صلى الله عليه وسلم اعينهم. Yace manzo Allah sallama yayi umarni ne a kwakule musu ido, li annahum samalu a'yunar ru'ati, domin su ma sun je sun mene, sun cire idanun wayannan makiyaya da suke lura da wayannan dabbobin. Sai manzo Allah ya umarni su ma cire musu idanunsu. An ji wannan? Sai ya ce qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun garibun, wannan hadisi ne wanda yake garib, la la'lamu ahadan zakarahu ghayra hadha shaykh, ba musan wani marwaci da rawaito wannan ba, an Yazid bin Zurai, daga Yazid bin Zurai. Wa huwa ma'ana qawlihi wal juruha qisas, wanda ya ji wani ciwo akwai kisasi, sai ne ya bi masa kadi. Wa qaruya an Muhammad bin Sirin, an rawaito daga Muhammad bin Sirin kale ce innama fa'ala bihimun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu ya aikata haka ne qabla an tanzila al-hudud, kafin haddi ya sauka. Min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fakannama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha fakannama ahaya an-nasa jami'a. Hal inda Allah yake cewa al-ainu bil aini wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Wannan kenan. An ji wannan? Wannan kenan. Ta Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Bari mu karanta wannan babin sai mu dakata haka. Malam ya ce babu ma jaa fil wudu'i min ar-rihi, babin da ya zo akan cewa kai alola idan kai hutu, in mutun yayi tusa yayi alola. Haddathana Qutayba wa Hannad qala haddathana Waki'un an Shu'aiba an Shu'ba an Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wudu'a illa min sautin aw rihin, mutum ba zai yi alola ba sai dai idan ya ji sauti ko ya ji wari. Kai alola ne, to alolanka baya karyewa sai idan ka ji sauti ko ka ji wari. Sai dai idan tsakanin sallan azhar da la'asar ne sai kake so ka sabunta alolanka, to wannan babu laifi aka yin ka yawaita alola. An ji wannan? Wannan kenan. Hadisi na gaba ce haddathana Qutayba qala haddathana Abdul Aziz bin Muhammad an Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo sallallahu alaihi qala ya ce idza kana ahadukum fil masjidi, idan ɗayan ku ya kasance a masallaci, fa wajada rihan, sai ya samu hutu, sai yayi tusa, baina albataihi, abin nufi sai iska ya fita tsakanin mene, tsakanin mazaunansa guda biyu, fala ya khuruj, kada ya fita hatta yasma'a sautan, har sai ya ji sauti, aw ya ji rihan, ko kuma ya ji wari. To daga nan sai ya fita ya je sake alula. An ji wannan? Wannan kenan. Hadisi na 86 ya ce haddathana Muhammad bin Gailan qala haddathana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an Hammam bin Munabbih an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce inna Allah la yaqbalu salata ahadikum idha ahadatha hatta yatawadda. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya karɓan sallan ɗayan ku idan yayi bayan gida ko yayi fitsari hatta yatawadda, har sai yayi alula. Hadha hadisun hasanun garibun, wannan hadisi ne wanda yake hasan. قال أبو عيسى يتي حديث غريب حسن صحيح. قال وفي الباب عن عبد الله بن زيد وعلي بن طلق وعائشة وابن عباس وأبي سعيد. دس رويته wannan hadisin. Abu Isa ya ce hadisun hasanun sahihun ne. Wa huwa qaulul ulama, shine magana malamai da suke fada. Allah yajiba alaihi alwudu, alwala baya zama wajibi akan ka illa min hadasin, sai idan hadasi kai fitsari ko bayan gida, yasma'u sautan, ta hanyar da mutum ya ji sauti, aw ya ji rihan, ko ya ji wari. Qala Abdullahi ibn Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak ya ce idza shakka fil hadasi, idan mutum ya shakka akan hadasi, fa innahu la yajibu alaihi alwudu, mutum baya wajabta a gare shi ya alula hatta yastayqina istiqanan yaqdiru an yahlifa alaihi, har sai ya samu yaqini, yaqinin da zai iya rantsuwa akan sa. Idza kharaja min qubul almar'ati ar-rih, idan ya zamana ta gaban mace sai iska ya fita, to wajaba alaiha alwudu, to akan ta akwai mene? Ta gaba, ba ta dubura ba, ta gabanta sai iska ya fita, kamar mene? Kamar yadda ake tusa, to wajaba alaiha alwudu, akan ta akwai alula. Ina fata an gane. Wa huwa qawlu Shafi'i, wannan shine fahimta Imam Shafi'i wa Ishaq da Ishaq. An gane wannan? To shine ai maganan da koda Imam al-Akhdari yake fada, at-taharatu qismani, taharatu khabasin wa taharatu hadasin wa taharatu khabasin, wa yasihhu al-jami'u wa la yasihhu al-jami'u illa bil ma'i at-tahiri al-mutahhiri.
Shine maganar sa cewa tsarki gida biyu ne, tsarkin kari da tsarkin dauda. Dukkanin tsarkin ba sa halatta sai da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Akwai ruwan da yake da tsarki amma baya tsarkakewa. An ji wannan? Shine kamar me? Ruwa mai tsarki wanda baya tsarkakewa. Yawa, kamar ruwan Coca-Cola, kamar ruwan Fanta. Yanzu ba da ka je ka ce da ka yi tsarki da mene ba? Da ruwan Maltina ba. Kamar sulki mai tsarki ne amma ba zai tsarkakewa ba. Za ka yi wanki da Maltina ba. Haka ne, amma za ka iya sha. To wannan kenan. To idan aka samu mace iska ya fita ta gabanta, to babu shakka tana da hukuncin mene? Hukuncin mai tusa take ɗauka. Daidai yake idan ta yi alola sai iska ya fita ta al'auranta, daidai yake da iska ya fita ta duburanta. So akan ta akwai mene? Sai ta sake alola. Wannan shine fahimtar Imam Shafi'i, ni ma kuma fahimta ta kenan wannan. Allah ya sa mu dace. Ina ga sai mu dakata haka insha Allah ta'ala. Na'am. Eh? Akwai hadisi da? A mun karanta. Babu wani hadisi mala. Eh?
Sai aka hana koma baya.
A za ya tawadda. Ai mun karanta shi ko? Shine muka karanta. Za mu tashi kan babi na 57 kenan idan muka zo. Akan hadisi na 77. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai mai tambaya ne?